الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق في الحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفاضة الملك انظري لعجزنا ولتهدري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran shehunmu mai renonmu, زعيم الحركة التجانية الصوفية الإسلامية الغانية، مولانا الشيخ الحاج عبد الودود نجل الشيخ هارون محمد بن عمر التجاني رضي الله عنهما. Hadaran babban malaminmu, limami na masallacin nan na kakanmu a Sheikh Alhaji Harun Muhammad Attijani, shine a Sheikh Alhaji Imam Abbas Umar mai Alkur'ani. Hadaran malaminmu a Sheikh Muhammadu Tayyib Abubakar Al-Kutubi, limamin Abu Abu gaba dayanta, da dukkanin shehannai da maluma da ke tare da mu, wa khasatan yayana kuma malamina wanda yau da kullum muke kwaikwayonsu, shine limamin faila a Sheikh Alhaji Abdulmuhaimin Abubakar Usman Boda, da dukkanin iyayenmu maza da mata, wa khasatan kuma shugaban zama da dukkan sarakuna da ke tare da mu, wanda ina fatan za ku gafarce ni dukkanku, zan nade ku in tattara ku a cikin gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, an ce yi magana akan at-tariqatu Tijaniya, zatu asrarir rabbaniya, man sha'u hal haqiqatul muhammadiyya. Tare da kasancewa na ina dan ƙaramin almajiri, ga manyan malumanmu, ga shehunanmu, a ce yi magana akan tarikar Tijaniya. To umarni ne an kyautata zato zuwa gare ni. Akan haka ne in na ce ba zan yi ba, ya zama su'ul adab. Ababen da malumanmu shehannanmu ke gaya mana yau da kullum shine za mu gaya muku. Inda kuka ji na yi daidai, to wannan ƙoƙarin za'imul harkar Tijjaniya ne. Allah ya ƙara masa lafiya da yawancin rai. Sa'an nan inda kuka ga na kuskure, ina fatan ba wanda zai riƙe ni da laifi, don kowa ya san ni malaha ne. Sai aka ce yi wa'azi. Sa laifin yana wurin masu maulidi ne. Alhamdulillah, ɗariƙar Tijjaniya zance da za mu yi cikin takaitaccen lokaci. Don maganar ɗariƙar Tijjaniya magana ne wanda yana buƙatar lokaci mai yawa. To amma a taƙaice cikin minti 10 zuwa 15 zan yi magana akan ɗariƙar Tijjaniya huska biyu. Huska na farko, zan ɗauki minti 5 in yi magana akan ɗariƙar Tijjaniya zuwa ga yan uwa musulmai waɗanda ba su fahimci menene ɗariƙar Tijjaniya ba. Huska na biyu, zan yi nasiha zuwa ga mu 'yan tarikar Tijjaniya, wa khasatan mu matasa waɗanda ake ce mana muridai. In kai muridi ne, Kuma da fatan za a saurare ni da kunnuwa na basira, don maganganun da zai yi akan nasiha zuwa ga muridai yana da zafi ƙwarai. Da fatan hankula zai kama maganganu. Tarikar Tijaniya ba komi ne tarikar Tijaniya ba illa istighfari. Mutum ka tabbatar da cewa kai mai yawan zunubi ne. In ka wayi gari ka ɗauki carbinka ka yi istighfari, bi ma'ana Allah ina neman gafaranka akan zunubai da na aikata, sawa'un ka yi laifin ko ba ka yi ba, ka nemi gafara. Bayan istighfari ce salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yawaita yi wa annabi salati. Da Allah ya nuna mana bayan wanga qawaidul islam da khams, Allah sai ya yi mana magana wani aikin da shi ma zatin kanshi aikinsa kenan, mala'iku ma suna yi. Ya invite mu'minai, bai ce musulmai ba, ya ce kuma ku ta yi. Shi ne salatu ala nabi. In ka samu kanka a cikin masu yi wa annabi salati, to kai mumini ne ba musulmi ba. Ka fi ƙarfin a kira ka musulmi, ba kai mumini ne, don Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu. Abu na uku a cikin dariƙa shine la ilaha illallah. Waɗanda su ne dariƙar Tijaniya. Kowane ɗaya mun san Alƙur'ani ya yi horo da istighfari, salatu ala nabi Alƙur'ani ya yi horo da mu'aikata, la ilaha illallah Alƙur'ani ya yi horo da aikata. Ba za mu shagala da kawo ayoyi ba, kai ma dan uwana mai inkari ka san da haka. Hadisan annabi sun tabbatar a yi istighfari, sun tabbatar a yi wa annabi salati, sun tabbatar a yi la ilaha illallah. To yana yi wa abin da zai mishkile maka shine waɗanda ababa uku 'yan tarikar Tijaniya sun kasama shi gida huɗu. Akwai abin da ake ce ma lazimin safe, akwai lazimin marance, akwai wazifa, sa'annan akwai hailala. Yana yiwa wanda zai shirya maka duhu, ina kuma aka samo wannan? Duka ya tabbata a cikin shari'a. Alƙur'ani mu koma mai Allah ke faɗa game da lazimi. Allah ya ce mu yi lazimin safe, mu yi lazimin marance. Ka duba cikin suratul A'raf aya 205, me Allah yake cewa? Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Sadaqa Allahu al-azim. Ji Allah wai wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, ka yi zikiri, fi nafsika, ka yi shi cikin zuciyarka, kaka yi shi a bayyane. Tadarru'an, kana mai kankan da kai zuwa ga Allah, wa khifatan, kana mai tsoron Allah, wa dunal jahri min al-qawli, kada ka bayyana. Kamar an tambayi Allah, ya Ubangiji, wani lokaci zan yi wanga zikiri? Don Allah ya ce wasu kur, yana magana da mutum ɗaya ne, kai kadai kai. Sai Allah ya ce bil guduwi wal asal, ka yi shi safiya, ka yi shi marance. Wala takun min al-ghafilina, kada ka kuskura ka kasance a cikin rafkanannu waɗanda ba su lazimin safe, ba su lazimin marance.
Allahu Akbar.
Ayan Alqur'ani ne, ka je ka duba. Kaga ashe muna da hujjar yin lazimi. Lazimi jama'a, yan tariƙar Tijaniya muna bayyanawa, muna tattaruwa ne mu yi? A'a, kai kadai kake yi, kuma kana yin shi bayan sallar asuba, lazimi marance kuma bayan sallar la'asar, safiya kenan da marance, kamar yadda Allah ya ce a yi. Wazifa Hadisin nan da ya yi shuhura, ka duba littattafan hadisi za ka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce masahabban shi, "Iza marartum bi riyadil janna farta'u." Idan kuka zo wucewa dausayin aljanna, ku saya kuma ku yi kiwo a ciki. She sahabbai suka ce, "Wa ma riyadul janna ya Rasulullah? Ya manzon Allah, menene dausayin aljanna? Ai duniya muke." Sai manzon Allah ya ce, "Hilaku zikr." Menene hilak? Jam'i ne na hilqa ko halqa. Inda aka yi hilak, aka zauna, aka yi circle, aka kewaye ana zikiri. In ji Annabi, wa wurin nan dausayin aljanna ne, kaka yadda ka wuce, zauna wurin kai ma ka ci riba wannan zaman. Jama'a, ina ake zama a yi da'ira ana zikiri in ba cikin wazifa ba? In ka ce karatun Qur'ani ake nufi, ayi ka karantar da yara a yi halka, halka, halka. Eh, mun ji karatun Qur'ani ne, sunan shi zikiri. Amma mai Annabi ya ce? Afdalu zikiri la ilaha illallah. Zikiri da ya fi dukan zikiri shine la ilaha illallah. Kakashin mun zauna wazifa muka kewaye, Annabi ya hore mu da mu yi. Sa'an nan hailala a gurguje muke tafiyar da shi saboda lokaci. Hailala, ka duba suratul Juma'a, Allah ya mana magana ranar Juma'a, in an yi kiran sallah, ku bar duk abin da kuke yi, ku tafi zuwa ga zikirin Allah, bi ma'ana sallar Juma'a, ku bar kasuwanci. Sai Allah ya ce, "Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi." Idan aka gama sallah, ku wasu ku a ban kasa, kowa ya je, wabtagu min rizqillah, min fadlillah, ku je ku nemi daga falalan Allah, bi ma'ana arzikin da Allah ya kaddara za ku samu. Bayan kun je kun yi kasuwanci, wazkurullaha kathiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihuna, hakika kun samu rabo. Kaga wannan dalilin da yasa 'yan Tijaniya ranar Juma'a bayan la'asar muke zama muna hailala kenan. Kaga wannan ashe Alkur'ani ya hore mu da mu yi, hadisin Annabi ma ya hore mu da mu yi. Wayanga su ake ce ma tarikar Tijaniya. Duk wani abin da kaga ana yi ba wannan ba, ba tarikar Tijaniya ba ne. In abin nan ya dace da Alkur'ani, ya dace da hadisi, to min babi tasawuf, ko kuma dama abu ne da yake cikin shari'a, ya zama 'yan Tijaniya sun kama suna yi, amma ba tarikar Tijaniya ba ne. Muna magana daidai da maulidi da muke yi ba tarikar Tijaniya ba ne. Maulidi ba shi cikin tarikar Tijaniya. Inda akwai shi, da ran da ka zo ka shiga, shehun da zai baka ya ce maka, to akwai rana kaza ai maulidi, ka zo. Kenan ba ka zo ba, kai ba ɗan tarika ba ne. A'a, bal 'yan tarika su ne suka fi kowa son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga mu riki maulidi domin ga shugaban masoya Annabi shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya riki maulidi, ya yarda da maulidi, yana yi. Dalilin da yasa kaga mu 'yan Tijaniya mun fi kowa yin maulidi kenan. Wannan wayanda ba su fahimci tarikar Tijaniya ba, mun ba ku naku. Yanzu zan zo huska na biyu. Wane ne ɗan tarikar Tijaniya? Wanda ake ce ma ɗan tarikar Tijaniya shine wanda ya amshi wayanga azkar da na nuna, lazimin safe, lazimin maraice, wazifa, hailala. In ya karɓi ɗaya daga ciki ya bar saura, ba sunan shi ɗan tarikar Tijaniya ba, bal yana yiwa ya karɓa ne don ya yi ta practice har in ya iya ya shiga tarika. Wanda ya karɓi yana yi, shi ake ce ma ɗan tarikar Tijaniya. Amma ka fi kowa son zuwa wurin maulidi, ba ka zama wazifa, ba ka lazimi, ba ka hailala, kai ba ɗan Tijaniya ba ne, kai masoyin 'yan Tijaniya ne. Tasbahanka ya fi na kowa tsawo, in ba ka lazimi, ba ka wazifa, ba ka hailala, sunanka mai yawo da carbi, masoyin 'yan Tijaniya, amma kai ba ɗan tarikar Tijaniya ba ne.
Ne in an zagi wani Shehu ka fito ka yi fada, amma baka lazumi, baka wazifa, baka hailala, sunanka masoyin 'yan Tijjaniya, supportan Shehu wani, amma kai ba dan Tijjaniya ba ne. Ababen da muka nuna ga su ne tarikar Tijjaniya. In baka yin su, kai ba Tijjaniya ba ne. Nasihan da zan yi shi ne, mu muridai mu koma zuwa ga Ruhul Adab. Ba mu da littafi mu muridai da ya kamata mu riƙe kamar Ruhul Adab. Kuma ka fahimci me ake nufi. Me Shehu Ibrahim ya ce mana, in ka zo kar yadda ka yi tarikar Tijjaniya aka baka, ka zama muridi. Muridi kuma ba kai ka sa maka suna ba, Allah ya sa maka suna. Me Allah ke faɗa cikin Alkur'ani? Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, sai ce me? Yuriduna wajhahu. Allah ya hori annabi yayi hankuri ya zauna da masu zikiri safiya da maraice, suna yi yuriduna wajhahu, nufin su zatin Allah, suna yi don Allah. Shehunai suka ce, Shehu Ibrahim yana cewa ka je jikanka kai muridi, duk ababen da kake yi in dai saboda Allah kake yi, sunanka muridu sadiq, muridi na gaskiya. Amma in kana yin wani abu ba don Allah ba, kai ba muridin ƙwarai ba ne. In ji Shehu Ibrahim, ka duba cikin Fi Riyadu Tafsir ka gani. Shehu Ibrahim Ruhul Adab ya ce mana, falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu, mukammilan shurutahu al-muqarrara, mukabidan adabahu al-mu'tabara, mu'azziman li ahlihi jami'a, la siyama al-khassatu kun muti'a. Inda zan tsaya da zance kenan. Shehu Ibrahim ya ce, falasta fi akhdhi tariqi tarbahu, kai muridi da ka karɓi tarika, lasta tarbahu, baka zamo kana samun riba da ke cikin tarikar Tijaniya ba, illa iza kunta dawaman tuslihu, sai in ka kasance ko da yaushe kana kyautata yin tarika, kana laziminka, kana wazifanka, kana hailala, lokacin ne za ka ci amfanin tarikan da kake yi. Ya ce mukammilan shurutahul muqarrara, kana mai cika shartotin tarika wadda take ababen tabbatarwa. Tarikar Tijaniya tana da shurutu 40 yadda muka saba bayani a kai. Sharutan nan ya zamo kana aiki da su, lokaci ne ka zamo dan tarikar Tijaniya cikakke. Sharati guda yana daga cikin sharatin ka zamo cikakken dan Tijaniya, an takuna sadiqan fi aqwalika wa af'alika. Muridi ka zama kai mai gaskiya ne, ayyukanka ya zamo gaskiya za ka yi wa mutane. Idan muridi kana takaman kai muridi ne, amma ka samu kanka kana yi wa mutane rashin gaskiya, kai ba cikakken muridi ba ne. Kana yi wa mutane 419, kai ba cikakken muridi ba ne. Aikinka ne kawo kuɗi yi maka kuɗi, kai ba muridi ba ne. Kuma tare da cewa ka san kuɗi da kai masa nan ba kuɗi sosai ba ne, akwai matsala a ciki. In kai haka, kai ba dan tarikar Tijaniya ba ne. Ba abu tarikar Tijaniya bai buƙatar rashin gaskiya. Kai malami ne, ana zuwa wurinka buƙata, ana kiran ka malamin subu ko malamin kibu. An zo, mutum ya zo da bukatan shi wurinka, ya kyautata maka zaton kai addu'a buƙata ya biya. Gaya mishi gaskiya, wani bukatan kanga zan gaya wa Allah, ba ni ke biyan buƙatar ba, Allah ke biyan buƙatar nan. Amma kuma zan yi maka, akwai suna Allah kaza zan yi, amma abu kaza zan karɓe ka. Ka gwada mishi, iya iya ya bayar, in bai iyawa ya tafi. Kar ka yi mishi karya.
Wai ka gane shi wannan ban samu wani abu wurin shi, ka ce mishi an sayi wani turare mai suna kaza, kuɗin shi kaza, kuma wurin mutum ɗaya ake samun wannan turaren nan. Ka buga mishi babban kuɗi ya kawo, kuma da dan 10 za ka yi aiki. In kai haka ba ka yi gaskiya ba. Wannan ba tarikar Tijaniya ba ne, ba tarikar Tijaniya ba ne. Akwai masu zuwa ya je ainihin wurin masu typing ko wurin masu harkar kwamfuta, a je a design mishi takarda, a zana wani suna, a yi mishi daidai takardar da ake manna ma turare. Yana da yaron da yake ba shi takardu ya ajiye wurin shi, a samu wasu turare a mix a dura cikin kwalba, a kawo wanga takarda a manna. In mutum ya zo shi ya ce turare kaza za ka samu, ya kira sunan wanda sunan bai da alaka da turare. Ƙarshe kuma ya nuna ishara zuwa ga wanda za a je a samu turaren wurin shi, yaron shi, a je a kai babban kuɗi. In kai haka kai rashin gaskiya, dan wana rashin gaskiya za ka yi ka ci a rayuwarka na duniya. Wannan fa Shehu Tijjani bai san shi ba, Shehu Ibrahim bai san shi ba, balle ma har ya kai uwa uba turu kake yi lokaci. Subhanallah. Dan tarikar Tijjaniya ka fita musulunci wallahi. Musulunci yana hannun mu gaba ne wani harka na safi shirka. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wani laifi kai Allah na yafe maka banda shirka. Menene shirka? Kana ainihin kai musulmi, kana ganin kai ne tarika Tijaniya, sannan kana da wani gunki daki. In an kawo buƙata za ka je ka saya, kai ta wasu kirari, kai tauna goro ka zuba, kai yanka jini ka zuba. Dan uwana wallahi wannan gane shehunanmu na Tijaniya ba tarikar Tijaniya ba ne. Mutum ya zama mai gaskiya cikin ayyukan shi. Na biyu shine mai mutum duk muridi ka zama mai gaskiya cikin maganganunka. Ina ji kan wannan zai magana. Maganganu yawanci muridai karyanmu ya yi yawa. Maganganu ilimin da kai baka dandane shi ba sai ka fito kana fada, baka san kuma me kake fada ba. In ai magana wallahi marifa ne, ai mu ilimin mu nan ai kaza, ai hankali bai kamawa. Wallahi ba gaskiya ba ne. Ga dattijan ga namu, ga shehunanmu sun yi tarika, sun yi tarbiyya. Duk wasu ababen da ake faɗan nan ba tarbiyya ba ne, ba ma'arifa ba ne. Me Shehu Abdulkadir Jilani ya faɗa game da ainihin tasawuf, ya ce kullu batilin khalafa zahiran fa huwa batilun. Duk wani batini da ya saba ma zahiri, duk wani zance na ma'arifa da ya saba ma alqur'ani da hadisi, zancen banza ne, kaka yi aiki da shi. Shehu Tijani haka ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar. A cikin wannan ne kwanakin baya ba da jimawa ba, yan uwan muridai muna yi ma shehunan mu kariya, mu daina. In kai ma shehun ka kariya ba shi ke gwada kai ne ainihin one man supporter Shehu nan ba. Abinda ya wasu makiya tarikar Tijaniya dama mun san su, suna bibiyan ne wani magana an lauya shi, balle ma ya zama an faɗi, shi su doki suna yadawa. Wanda magana majalisar shababi Tijaniya mun yi shi a masallacin Congo, babana Malam Ofa ya yi wanga magana. Abin da ke yaɗuwa shine an samu dan uwan muridi ya yi maganar shi na son zuciya na ganin dama, sai yana buƙatar samu neman jama'a, ya ɗauki zance yana nasabta ga Shehu tarikatu Tijaniya a Shehu Alhaji Abdullahi Mai Kano Jallo. Wai shi ya faɗi wannan magana, muna ce maka kariya kake yi, ba shi ya faɗi ba. Shehu dattijan mu ga sun fi ka sanin wane ne Shehu Abdullahi Mai Kano. Shehunan mu ga sun fi ka sanin wane ne Shehu Abdullahi Mai Kano.
Ba su taba jin yayi wannan magana ba. In yayi wani magana makamancin wannan, kai ne baka fahimci abin da yake nufi ba. Shi ne mai wai shi Shehu Abdullahi Mai Kano ya ce wai shi matsayin shi ya kai in Allah ya kuskure cikin Alkur'ani shi ke ma Allah gyara. Mun ce maka kariya kake yi. Shehu Abdullahi Mai Kano, kai da shi kun haɗu lahira. Ba maganar shehun tarika ba ne wannan, wanga kuma ba ma'arifa ba ne. Da aka nemi hujja farida shi ƙarshe aka ce ai Shehu Tijani ya ce idza sami'tu anni shay'an fazinu bi mizani shar'i fama wafaqa fa khuzu wa ma khalafa fatruku. Wai abin da ake nufi wa ma khalafa, wai abin da ya saba mu fahimtan ku, faturkuhu, wa ku bar shi ga malumman da su suka fahimci magana. Ba haka Shehu Tijani ke nufi ba, ba haka Shehu Tijani ke nufi ba. Hakki ne a kanmu mu da aka kyautata ma zato, muna tsayawa mu riƙa speaker mu faɗi wani abu zuwa ga 'yan tarika. Hakki ne a kanmu mu faɗi, ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan maganganu ba tarikar Tijaniya ba ne. Kuma maganar nan shi Alhaji Abdullahi Mai Kano Jallo ba maganar shi ba ne. Jama'a, Allah yana kuskure? Ya za ce Allah ya kuskure?
Allah ya sassasa.
To ire-iren waɗannan maganganu, yan uwan muridai, yana cikin ko'ina, kowane gida akwai ire-iren masu wayannan maganganu. A daina, ka zamo mai gaskiya cikin maganganunka da ayyukanka, ka zamo mai gaskiya. Shehu Ibrahim baiti na biyu sai ce mana me? Mukammilan shurudar mukarrara mukabilan adabul mu'tabara, sai ce mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama al khasatu kull muti'a. Kan wanga baiti za a ce me Shehu Ibrahim ya ce? Kai muridi, mu'azziman li ahlihi, ka zama mai girmamawa ga ahlihi, ahlul tariqat Tijaniya, ka girmama dukkan yan tariqat Tijaniya. Jama'a muridai, yau haka muke. Kaga dan uwanka da carbi, ka san ne ko ba dan tarika ba, ka san musulmi ne, amma kuma sai ka ji wani damuwa cikin zuciyarka saboda ganinsa. Wani ma in an gayyace shi wurin wani maulidi ko wani taro, in dai wani ya zo ban zuwa. Shehunan nan duka, shehunka ne National Chief Imam, shehunka ne Shehu Salisu, shehunka ne ainihin Halifa Ustaz Kamil, ga shehunan nan duka, shehunka ne Shehu Abdullahi Mai Kano Jallo, shehunka ne Zaimul Harakati Tijaniya, shehunka ne wani, shehunka ne wane, duka ka duba ka gani wane ne shehun su, alkiblar su ne, shi ne Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim kuma duka, Shehu Ibrahim gaba da yan shi ba wanda ya sa wa gaba shi Shehu Tijani. Shehu Tijani kuma ya ce man ya arifuni ya arifuni wa hadi, wanda ya sani ya sani ni kadai ne. Shi yasa wai Shehu Ibrahim ya ce mu'azziman, ka zama mai girmamawa ne ahli ga yan dariƙa duka. Shi ya ce maka ma la siya mal khasa, balle ma kebantattu cikin dariƙa. Su wane ne khasa? Shehunai. Shehunan munga su ne khasatu da mukaddamai na Tijaniya. Mai Shehu Ibrahim ya ce kun muti'a, ka zama mai biyayya zuwa gare su. To dan wana ina ka samo ni Shehu na ne Jallo Sise ban son shi, ni Shehu na ni Sise ban son Jallo, ni Shehu na ne Shehu Salisu, wanda duk ya zama ainihin Shehu Sani Chief Imam ban son shi, ni Shehu na ne. Ina ka samo wannan? Sabani bai gushewa a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ce wala yazaluna mukhtalifi. So in saɓani ya zo tsakanin shehunai, muridai ba namu ba ne. Addu'a ya kamata mu yi, Allah ya shiryar da lamari. Amma wai har ya kai kana kiran wani shehu ka zage shi, ko ka hau Facebook ka zana Matuka cikin fitsara, ya yi bidiyo na zagin wani shehu ya aika duniya, bi ma'ana ku ganni, ni ne gwanin zagin shehunai. Shehu Tijjani ya gwada maka? Shehu Ibrahim ya gwada maka? Shehunan mun ga su suka gwada maka? Ba shehun tarika, na yi imani da Shehu, ba shehun tarikan da zai yadda muridinsa ya ci wa wani Shehu mutunci. Babu. Tarikar Tijaniya wanke zuciya ake yi. Ina muka samu hasada tsakaninmu? Allah ya ba dan uwanka matsayi, kana bakin ciki, fatan ka wai ya rasa ko ya mutu. Ka zauna daki ka mishi mutakimu. In ya dace ya kama shi, ka ce hadara ya buga shi, ba ya taba zagi na ba. Me yasa ga masu ci mana mutunci ba kai musu? Kai da ka samu kanka haka, kai ba muridi ƙwarai ba ne, kai ba muridi ba. Yana daga ciki mu masu shiga Facebook da WhatsApp, akwai wani comment da muke yi, ni a gani na, a fahimta na, kuskure ne. Shine me? In an jefo faton wani Shehu da mai shi ya ga Shehu, shehun shi ne, she zana, ni ya zana sunan Shehu, she zana kawai. Misali, Jallo kawai, Sise kawai. Wannan kuskure ne. Me kake nufi? Shehu na ce mu'azzima li ali jami'a la siyama khasatu kun muti'a. Kawai ka faɗin ka kawai nan yana da fasarori da yawa. In ka ce Jallo kawai ko ka ce Sise kawai, bi ma'ana Sise kawai ya isa ya mini magana in ji in bi shi. Wani shehun tarika ya mini magana ban bi, ban ji. In ka ce Jallo kawai, Jallo kada zai mini magana in yadda in bi shi. Wani shehun tarika ya mini ban ji, ban bi. Kuma ba haka aka san mu ba. Don Allah, shi yasa na ce maganganu suna da zafi, amma haƙuri, hakki ne mu faɗa. Kuma akwai shehunanmu, akwai shehunanmu, sai mana taliki a kai. Allah ya sa mu dace. Jama'a, mu zamo muridai na gaskiya, 'yan tarika na gaskiya, yan uwan juna. Shehu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya wa Shehu Tijani, ashabuka ashabi, sahabbanka sahabbaina ne, talamizuka talamizi, almajiranka almajiraina ne, fukara'uka fukara'i, talakawanka talakawa ne, talakawa na ne. Yace ka gaya ma sahabbanka suna cutar da ni. Shehu Tijani ya ce, ya manzan Allah, wani cutar da kai kuma? Yace ka gaya musu cutar ƴan uwansu, dan tarika ya cuci dan wanci dan tarika, cutar nan ni ake cuta, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dan wani in ba ka son ka cuci manzon Allah, kar ka cuci wani dan tarika, balle wani Shehu. Haza wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.